بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا مستمرا مزيدا إلى يوم الدين. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وفقنا اللهم الإخلاص والقبول في القول والعمل. السلام عليكم ورحمة الله. Yau Litinin 12 ga watan Muharram, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallama 1447, wanda ya daidai da 7 watan 7 2025. Wannan shine majalisinmu na bakwai cikin karatunmu na Tashilul Aqida cikin 505 a birnin Maiduguri, a masallacin Ali bin Abi Talib muke gabatar da karatunmu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora, ya fahimtar da mu, kuma ya sa mu zama masu aiki da abin da muke karatu da karantarwa. Allah ya rufa mana asiri, ya biya mana bukatunmu na alkhairi. To, satin da ya gabata mun fara tattauna inda malam ya ce al-faslul awwal ash-shirkul akbar, ko? Muna cikin wannan babin ne sai lokaci ya yi halinsa muka tsaya. Muna fakaran shi ta ƙarshe inda yake cewa wa thalithu anwa'u shirki fil uluhiyya. Wa thalith, na uku kuma cikin anwa na babban shirka, anwa'u shirki, nau'ukan yi wa Allah tarayya, fil uluhiyyati, a matsayinsa na abin bauta. Kaga kenan abin da ya tabbata hakki ne na Allah subhanahu wata'ala wadda kai ka bauta masa shine tauhidul uluhiyyati, ko? To mutum yayi wa Allah shirka a tauhidul uluhiyya, wannan shine nau'i na uku kenan. Na daga cikin wannan ashirku, mutum yayi wa Allah tarayya fil hukmi, a hukunci, wa ta'ati, da kuma biyayya, ta'a, wadda shine kake ji Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, babu man atala ulama wal umara fi tahrim ma harrama Allah aw tahrim ma ahalla Allah faqad ittakhadhahum arbaban min dunillahi da ke cewa. To shi na farko al-hukm, sai malam ya ce wa zalika, wannan kuma biyan ya taqida, mutum ya kudurce a zuciyarsa anna hukma ghairillah, hukunci na koma bayan Allah, afdal, shi ya falala daraja kenan, min hukmihi, akan hukuncin da Allah ya zartar ko ya tsara, aw mithlahu, anna hukma ghairillahi afdal min hukmihi aw hukma ghairillahi mithluhu, ko kuma hukunci na kuma bayan Allah daidai da hukuncin da Allah ya yi. Aw kuma ya kudurce cewa ya juzul hukmu bihi, zai yi a hukunci bacin hukunci na Allah, ba wadda Allah ne ya kawo shi ba, ya faɗa cikin Alkur'ani ko manzon shi ne ya karantar ba, kuma mutum ya daidaita shi da na Allah ya ce shi ma ɗin ja'izi ne, zai yi a aiki da shi. To kaga nan, a nan alhukum bi ghairi ma anzala Allah shine a nan abin da malam ya kawo. Alhukum bi ghairi ma anzala Allah, yin hukunci da abu wadda yake ba Allah ne ya saukar ba. To kaga akwai hukum kuma akwai qawanin, alqawanin alwad'iyya, constitution ba. Kaga in dai an kawo qawanin Wadda ta saba wa shari'an Allah, kamar halaccin zina ko halaccin riba, ko kuma a daidaita tsakanin raba gado na maza da mata. Kaga haka suke cewa ba, feminism, feminism. Suna cewa wai yaya namiji za a bashi biyun abin da ake ba wa mace ɗaya? Haka suke cewa, suna ganin wannan zalunci ne. Kaga kudurin haka shi kanshi ma kafirci ne. Kana ganin wato Allah ne ya zalunci bayan shi, ya ba wasu biyu, ya ba wani ɗaya. Kaga wannan hukunci wadda ya karo da hukuncin da Allah ya tsara. Gashi nan wadda yanzu kana ganin shi na riban nan, wannan ƙasar ita kanta ma dokar da ike aiki, ai riba ba matsala ba ne a gurin su, wadda su kansu ma suna cin riban. Haka ne ba? Hasali ma suna ɗaukan bashi wadda ike da interest. Haka ne ba? Suna ɗaukan bashi wadda yake da interest a ƙarƙashin yin aiki ga wasu. Just to keep you dependent ne wannan ɗin. Just to keep the country dependent ne. Ka san wannan invisible colonialism ne. Visible colonialism eran shi ya wuce, amma yanzu invisible colonialism ne. Wato, amma dai sun ce al'ibratu bil haqa'iqi la bil musammayat. Waɗanda sun karanta bokon, sun karanta addini, cikin 'yan bokon ma wadda sun fahimci bokon da kyau, wadda kwakwalensu ba a mace take ba, sun gane cewa wannan abin haka ne, kuma sun yi rubuce-rubuce a kai. To hukunci wadda ya saba wa dokar Allah, dokan da ya saba wa dokar Allah, to wannan shine abin da ake nufi. Mun gane wannan ba? Yawwa. Kaga inda Allah subhanahu wataala yake cewa, "Wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafiruna, fasiquna, zalimuna." Wannan Abdullahi ibn Abbas ne ya ce kufrun duna kufrin ne. To wannan na halaccin zina da cin riba da daidaita tsakanin raba gadon maza da mata da sauransu, da kuma duk wani hukuncin da ya karo da hukuncin Allah, in dai shi mutumin yana ganin wannan, shi ma babu matsala, za a yi amfani da shi, ko kuma yana ganin ai wannan ya ma fi na Allah, ko kuma yana ganin a shi ai shari'an ma ba a buƙatar shi. To kaga wannan shine wanda zai kai mutum kafirci. Saboda me? Mutumin yana ganin wannan shi yafi ko kuma daidai da wancan. Mun gane wannan bayanin? Amma dai in ya zama shi wannan doka da tsarin da ya tsaba wa kitab, ya tsaba wa sunnan a ƙasa, ana aiki da ita ne da sunan tilastawa. Kaga wannan wato zai zama ko kuma zai shiga ƙarƙashin abin da ake cewa tazahumul masalihi wal mafasid ne. Fa in tazahama adadul masalihi yuqaddamu al-a'la min al-masalihi wa didduhu tazahumul mafasidi yurtakabu al-adna min al-mafasidi. Wannan tazahum ne na masalih da mafasid. Kuna zaune a ƙasar ku, da kuna aiki ne da hukunci wadda yake na Allah, sai wasu abubuwa suka bi bayan, abubuwan da suka bi bayan sun zama sanadiyan rushewan wannan daular, sai aka kawo colonialism, sai aka kashe wannan shari'an da ko kuma alkalancin da ake yi a ƙarƙashin kitab da sunna. Har yanzu ma akwai ta, amma ƙarfin ne an rage. Haka ne ba? An rage ƙarfin. Duk abin da mutum zai yi, in dai abin ta shafi criminal cases da sauransu, wannan su sun sani, kai da kake aiki da kitab da sunna, kai baka da daman ka ce wannan aje a yanka mai hannu saboda ya sata, wannan aje a mai duka saboda ya yi zina, Wannan aje a kashe shi saboda ya kashe mutum, wannan duk an cire, baka da iko da ƙarfin yin wannan. Wannan duka an cire. Kuma munafuncin da aka kawo yanzu, kai ka zo ka yi hukunci ma da kitab da sunna ko? Akwai wasu saboda munafunci in an zo an yi musu da kitab da sunnan sai su je su yi appealing. Zai ce to nan da kitab da sunna ba ya to bari mu je na can na arnanci khalis ɗin. Ai a can za mu samu abin da muke so. Kaga nan kaga waɗannan mutane su jahilci ne, su ba su ma san inda aka kwana ba. Kawai su nan ma shari'a ake yi, can ma shari'a ake yi, sun je suna yin abin da suka ga dama. Amma yanzu abin da ake faɗa min alwajhi al'am ne ake magana, ba min alwajhi al-khas ba. In dama za a yi magana akan hukunci ko aqida ko wata mas'ala, za a ga abun a dunkule ne, ba alal afradi ba. To yanzu a ƙasar hukuncin da ake yi, in an ce sabida wannan yan ana aiki a ƙarƙashin constitution wanda yake ba na musulunci ba, mu ba za mu shiga police ba, ba za mu shiga soja ba, ba za mu yi kaza ba, ba za mu yi kaza ba, shikenan. Ni kun yi daidai da yin hakan. Amma kuma in kun zauna kun yi gefe ko, daga ƙarshe wannan zaman da kuka yi a gefe ma ba za ku samu ba. Dole ne ku shiga, wannan ya zama police, wannan ya zama soja, wannan ya zama kaza, duka ko ina ku shiga, duk aikin da ake yi, har aikin jarida ku shiga duka, ba abin da za ku bari. Yanzu kwari sun abin nan sun balle a nan, ba lungun da ba za su shiga ba ai. Kuma haka ba inda ba za ku shiga ba, gaba ɗaya a same ku a gurin. Sabida me za ku ba musuluncin kariya da niyan abu biyu ne. Ba musuluncin kariya kaji ɗaya, na biyu shine wannan barna ne aka yi, to ya za a yi a gyara, a dawo da ita abin yadda take a na musuluncin, shine aikin da za ku yi. Amma li su'il hazz, duk wanda zai shiga aikin gwamnati zai samu babban guri, yawanci, in baka ce duka ba, yawanci mutum ne wanda bai san addini ba kuma bai da manufa. Manufan shi abu ɗaya ne, hammuhum butunuhum ne wa qiblatuhum nisa'uhum. Manufan shi abu ɗaya, shi ba abin da ta dame shi sai wannan, ya samu kuɗi ya je ya cilin, kuma ya samu kuɗi ya je ya gina ƙasar wasu. Haka ne ba? Ya je ɗiba a nan biliyoyi sai ya je ya aje a ƙasar waje. Wannan shine abin da yake yi. A gaban kuma za a zo a aje mishi kuɗi a cikin bako, amma yanzu an wuce gurin, kawai tirit zai ji. Haka ne, wadda da kaji wannan kam wani a cikin su ma ya yi tuntuɓin harshe ba, bai san ana dokan shi live ba, ya yi magana. Ya ce kun dai ji an abu ya shiga account ba? Wannan kowa ya ji, abu ne sananne. To su waɗannan matattu ne dama, su me ruwansu da addini? Ina ruwansu da addini? Ba ruwansu da addini. To da a ce inda ake shiga musulmi wadda sun karanta addini sun fahimce ta, su ne suke shiga musulun wato aiki da waɗannan kujerun saboda yi wa musuluncin aikin, haba malam, tuni za a yi aiki ba. Ita dokar da aka kafa da ita ne za a yi amfani a murkushe ta ita. Yi mana. Ai arms of government din executive ne da legislative da judiciary guda, guda uku ba? Lawmakers da law implementers. Su executive wannan su kawai magana za su yi. To ba su da centralized power. Za ka yi magana ne, amma kai da kanka kai president ne, ka ce zan ciyo bashi, sai su 'yan majalisa su ce to ai sai mun yadda. Sai to ka ce to shikenan gashi. First reading, second da ka je da su karatun su take. Sai a zauna abin da kai executive order ka bayar, sai su su zauna su duba abin da ka faɗa. Su 'yan majalisa red chamber ko green chamber sun yadda. In dai dama su a gurin son majority carry the vote ne. A yi da na yi ne. A yi da na'am ne. Na yi kuma la. In masu ayi sun yi yawa, duk abin da aka faɗa ya zauna. In kuma masu nayi sun yi yawa, to abin naka a rushe take, duk abin da ka kawo ko yaya kyawunta yake. To yanzu nan gurin, inda a ce wurin da suke gurin ai majority musulmi ne a gurin ko?
Inda a ce sun san addininsu kuma suna aiki ne, kul hadhihi sabili ad'u ila Allah inna salati wa nusuki, a ƙarƙashin waɗannan ayoyin ne suke aiki da manufa in sun shiga gurin. Shikenan kawai farkon za su ce wannan sandan da muke ruku wannan, ba wai za su ce ba ma so ba, za su rubuta ne kawai wasu. Wannan ba ma so mu yi wannan abu. Shikenan fa in sun bi tsarin su a idan sun yi yawa, shikenan fa za a cire ta a bari. Abu kaza da ake yi ba a yadda ba, abu kaza da haka, har a zo a koma idda ake da kujerun suna nan, majalisan tana nan, tsarin yana nan, amma an zo an gyara shi yau da gobe. Shi yasa ake cewa mutane ku karanta addini, ku karanta boko. In baka karanta addini ba kawai in ka ji ka karanta boko, to bautawa bokon za ka yi, serve the land and the constitution ne, amma dai ba wai serving na addinin ka za ka yi ba. Saboda mutum in ya karanta boko zalla, to zalla, to zai tashi ne fatan shi na Afirka, amma zuciyar shi na wadancan ne, kuma ba zai zama irin su ba. A'a, yi musu aiki zai yi. Yana ganin su wadancan su ne masu gida, su ne masu gida. Ai duk abin da ake yi rumuz ne aiko shine sai in kai kana karanta lawyer ne ko kana son karanta lawyer, su lauyoyi me yasa suke saka wannan bakin kayan? Me yasa su manya-manyan suke saka wa kansu waɗannan baruka gashi? Me yasa? Ai ba a banza ba ne ake sakawa. Ka je ka bincika me yasa ake sakawa, why? Akwai abu wara'aha ma wara'aha ne. Abin da ake so shine mutum ya kar, amma to kuma masalan mu la duniya wala akhirah, ba ilimin addinin ba, ba ilimin bokon ba. Shine sai ga mutum ya sai a gaban ka ya gama, ya yi primary, ya yi secondary, ya yi degree, ko ya yi diploma, amma shi a duniyan Allah nan kaf ba yaren da zai iya yi ta da kyau, har yaren shi ba zai yi da kyau ba. Ba haka ba ne? Shine sai ga mutum wai ya zauna cikin birni, yanzu yaran da suke Maiduguri wasu yawansu, with due respect, shi bai iya Hausa ba, bai iya Kanuri ba, bai iya Turanci ba, bai iya Larabci ba. Shine mutum kana karantar da shi, shi ba Haushe ne, ka fassara da Hausan bai fahimta ba, kuma Kanuri bai fahimta ba, yi Turanci bai gane ba, yi Larabci kam dama wannan da shi aka fara. To yanzu jama'a, mu a wannan yanayin yaya mustaqbal za ta gyaru a samu gyara a cikin wannan bakin duhu na jahilci ɗin ɗin? Ya za a samu canji? Za a samu ne haka? Amma abin da ake karantar da mutum shine kai ba wai karatu ba fa, ka samu kuɗi kawai. In an ga ka fara canja kaya, ka saya, ka fara siyan mota da wayoyi, ha, wannan ya ci gaban. Gaban me kaci? Ba wani gaban da kake. Inda kake ne nan, kana nan inda kake, ba inda kake. Yanzu kana siyan kaya daga China ba? In ka shiga AliExpress da Alibaba, za ga shaguna ne a cikin abu ai, shaguna ne a sama suke. To waɗannan kayan wasu fa, inda a ce ka leka ka ga inda ake buga kayan nan, za ka yi mamaki. Wallahi wani a garaji ne ake buga, garaji ne. Mutum ne gashi na cikin gidan shi nan shine kamfanin. Menene abin da yake da wahalan? Ilimin ne. To ya yi ilimin, kuma shi ba matacce ba ne, tunda an yi bari a yi implementing a samu kuɗi. Amma mu nan fa, mutum ko ya yi ilimin, shi yana jiran ya samu kuɗi. Shi abin da aka karantar da shi, in ka samu kuɗi ka bar duk abin da kake yi ka huta. Ko ba haka ba ne? Daga a nan ne kuma a nan ma an kashe mutane. Shine duk masu ilimin ma sun samu kuɗi shikenan, sai ga yau shi yana UK, gobe yana London, jibi haka yana yawo. In ya mutu sai a zo a binne shi a garin shi, ma ba wani amfanin da ya tsinanawa ƙasar shi. Amma da kyauta kai da ka karanta kwamfutan nan, ko kai da ka karanta wani abin da ike da tsada, ka zo ƙasar ku mana, ka kalli yanayin ɗaliban da sauransu, to ka ce wannan abin mu mun sha mun karanta, ana zuwa ƙasar waje a karanta ta, to bari ni zan buɗe makaranta a nan. Ba wai sai ka yi gini ba, Wani shago ne ƙarami za ka kama, sai ai abubuwan yanzu social media ne. A social media a ganka da kyau, ka fita ka yi talla, ka yi bayani ga abin da za ka yi, ka sa kuɗin kuma. Misali ka ce 250,000, Allah za a biya, za a yi karatun, za ka samu kuɗi kuma za ka gina kasarka, ko ba haka ba ne ba? Amma yaya ake? Kaga wannan maganan duk me ya kawo ta? Yaya za a samar da gyara? Mutane sai sun gyaru, sun yi ilimi. To amma dai kaga yanayin ilimin yadda take, ko ina an kaje badakala, badakala a ko ina. Shi saha na karantarwa in ka zo, bal hal bid'a, ita bid'an ka batta a gefe, ita sunnan kanta da ake karantarwan in ka zo, ita kanta ma badakalar da ke cikinta ta ishe ka a sahan abin da ake yi. Sannan nisba ita sunnan da bid'an. To musulmi kuma su sun tsiya madaurin ki ɗaya, dukan ku sun siya, amma madaurin nan in aqidan ku bata gyaro ba za ku iya zama abu ɗaya ba. Shine yanzu sunna da bid'a za su hada kai ne, hada baki za su yi, amma ba za su hada kai ba. Ba za ku iya hada kai ba, hada baki ne, wani kai ma kakka faɗi wancan, wannan ma kai ya faɗa, amma cikin zuciyan ku fa kowa zai tsina juna albarka inda a cikin zuciya ne. Mun ji wannan bayani ba? Saboda haka sai an yi karatu, an fahimci addinin, kuma bokon kuma wallahi sai an yi ta da gaske, sai an yi ta da gaske. Kai kana me kake karanta? Duk abin da kake karanta kai da gaske. Idan kun tafi amrin ka kun fihi. Amma ka karanta dan kwali, kwalin mutane nawa suke da ita? Dubbai ga sunan a zube, kara zube. Amma wanda yake da ilimin da gasken, sai ga shi ya je ya yi aiki a ƙarƙashin wani ma yana ganin wannan kaskanci ne, ba ta lokaci ne, saboda ilimin da ya samu ne. Yanzu ka zo likitanci, waɗanda suke yin lab, laboratory nan, wanda yake yin lab, in ya san abin da yake yi, kuma in ya yi karatun, shi da kanshi a kwakwalwan shi zai ce wannan abin fa kenan muna buƙatar inji kaza da abu kaza da abu kaza saboda motsi kaza, saboda ya yi karatun ne. Haka ne ba? Na'am. Za ce shi ne zai ce maka kaga wannan abincin da ake ci akwai abubuwa kaza da kaza na barna a ciki. Sai ga shi ba malami ba ne a fagen addini, amma malami ne a wancan fagen, sai ya bayyana zai ga yana musulmi bayani, wannan ma yi kaza kakkuci, ga abu kaza a ciki, abu kaza aka ciki. Shi me ya karanta? Lab technician ne. Me yasa? Saboda ya yi karatu ne, ya fahimci abubuwa ne. Ko ba haka ba ne ba? Saboda haka duk abin da za ka yi, ka yi da gaske. Kada ka yi irin mutanen garinmu da kasarmu suke yi, let my people go. Kaga let my people go wannan, in ka fita Allah ya zama za ka yi ba abin da za ka yi. Saboda haka sai an gyaru tukuna za a kawo gyaran, amma in ba a gyaru ba, ba za a iya kawo gyara ba. Kaga dai yadda ƙasar take tafiya, kowa in ya hau shi sai dai ta kansu suke yi, wani ta kan shi, wani ta kansu. Eh, alimahu man alimahu ne. Shi ne mutum ya hau, wannan yana yin aikin shi ya iya, wannan yana yin aikin shi ya iya, amma a ciccire waɗannan a kawo wasu. Saboda me? Wasu abubuwa ne ba don ci gaban ƙasar ba ne, selfish interest ne kawai. Saboda haka sai a duba a yi karatu da gaske na ilimin addini da na bokon gaba ɗaya, saboda gobe baka san inda Allah zai kai ka ba. To Allah ya sa mu dace. To mun ji wannan shine na alhukum din. Ka dai ji cutar kuma ka ji hanyar da za a ɗauka a gyara a magance abin. Kaga tariq ne wa'ar wannan. Aw ya'taqidu, ko kuma mutum ya kudurce mashru'iyyata ta'ati ghairi llahi, shar'an duwan biyayya ga koma bayan Allah wa rasulihi da manzon shi. Kaga nan shirku ta'a ne. Aina fi tahlili ma harrama Allah, gurin halatta abin da Allah ya haramta, aw tahrimi ma ahalla Allah, ko kuma haramta abin da Allah subhanahu wataala ya halatta. Mun ji wannan bayanin? Kaga in mutum ya bi mutum dan uwan shi a wannan wato farfajiyar, kaga a nan yayi shirku ta'ati kenan. Kaga a ƙarƙashin ta'a ne kuma ana kawo tauhidul ittiba'.
Tauhidul ittiba, kadaita Allah gurin biyayya, kadaita Annabi sallallahu gurin yi masa biyayya. Shine wadda su malamai suke cewa da kullu qawlin inda qawli Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, inda aka yi maganan Annabi to ba a yi wa Annabi shirka a ce su wane sun ce. Shi yasa ne Abdullahi bin Umar ne ce yushiku an tanzila alaikum ko tamtara alaikum hijaratun minas sama. Kai yanzu fa za a yi muku kai. Shi mutumin ya ce Abubakar da Umar ai. To shi Abdullahi Ibn Umar ne, Umar din mahaifin shi ne. Amma da aka ce mishi to amma fa mahaifin ka ya ce mutumin kai eh ni ba na son tashin hankali. Kana so a yi mana koron kwasa ne? Ina ce Annabi, kana ce Umar da Abubakar? Fushi yayi ya mutumin tsawa. Kaga kenan menene a nan yana mutumin jan kunne cewa kada ka yi wa Annabi shirka kenan. Abi Annabi ya faɗa eh to sai kai shiru. Sannan na'am. الفصل الثاني كو فصل نبيو الكفر الأكبر، kafirci wadda yake babba, haka malam ya ce. Wa huwa shine abin da ake nufi kullu i'tiqadin, dukkanin aqida ko kuduri, aw qawlin ko magana, aw fi'lin ko aiki, aw tarkin ko barin abu. Shi wannan barin da kai ko aikata da kai ko faɗin da kai ko kudurin da kai, yunaqidul iman, yana warware imani, yana karo da yadda da ka kudurce a cikin zuciyanka. To wannan shine abin da ake nufi da al-kufrul akbar. Yace ai imani kam sananne ne, arkanul imani ko. To waɗannan abubuwan da ka karanta na imani, malam ya ce duk aikin da ko maganan da ko aqidan da ko barin wani abun da zai karo da wannan abubuwan da ka karanta na yadda imani, to wannan to kai hankali, auka wannan abun babban kafirci ne kenan. Ai ka san me yasa ya ce al-kufrul akbar? Saboda nan baka yi tarayya ba, barin abun kai ka bi hawan ka ne, son zuciya, duk da shi ma akwai nau'in shirki a ciki. Wa minhu, na daga cikin wannan, an yunkira al-mukallaf, shi wadda aka kallafa shi mukallafi yayi inkarin shay'an wani abu min usulid dini, daga abubuwa wadda suke tushe ne ga addini, aw ahkamihi ko kuma hukunce hukuncen, aw akhbarihi ko kuma labarai athabita wadda suka tabbata thubutan tabbaci qat'iyyan yankakke na yaqini kenan. Aw yushika fi shay'in min dhalika, ko kuma yayi shakku akan ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa na imani, ko kuma abubuwa wadda suke sanannu ne, gimshikai ne a cikin addinin musulunci. To a nan an yunkira al-mukallafu shay'an min usulid din aw ahkamihi. Mutum misali ya ce sallan kanta shi bai yarda da ita ba. Kaga sallah na cikin usulud din ne ko? Zakka na cikin usulud din ne. Ahkam hukunce hukunce. Misali zina, shi haramcin zina ma bai yarda da ita ba, zina halal ne. Kaga wannan me yayi? Abin da addinin musulunci ya ce haram shi ya ce halal ne. Aw akhbarihi thabita, labarai wadda suka tabbata. Kaga akwai labarai a cikin Qur'ani, akwai labarai a cikin hadisai ko wadda suke tabbatattu ne. Abin da suke cikin Alqur'ani kam ai abu ne wanda yake yankakke sananne ne, mutawatir ne. Amma sai mutum ya zo ya ce shi ƙarya ne, bai yarda da wannan ba, bai yarda da wannan labarin ba. Kamar yadda wanzu Alqur'ani yana su ne suke cewa su tafarkin da suka ɗauka yalzamu, su mulzamuna ne, tun da dai sun ce hadisi ƙarya, labaran ma gaba ɗaya ƙarya ne kenan. Duk abin da ya zo a cikin hadisi yanzu, subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min, kaga Allah ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min ibtida'iyyati ila min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu. To su Isra da Miraj din su a nan ya tsaya, amma dai a Hausa man nan a cikin Alkur'ani akwai ne? Babu.
Na'am. To kaga su labarin da kai zaka kawo daga hadisai, wai annabi yayi kaza, wannan doki ne ko kuma alfadari ne ya zo, Jibril ya zo, an je an kwankwasa ƙofa ta farko na sama da na duk ƙarya ne a gurin su. Kuma tarikan su talzamu Abubakar ƙarya ne, Umar ƙarya ne, sahabbai duka babu, saboda in ba Zaidu ba babu a cikin Alqur'ani. Falamma qada Zaidun, Zaidu ne ƙarya cikin Alqur'ani, haka ne ba? Dukkan su babu. Sun ba Qur'anin da abin da ya za cikin Qur'anin ba, ba wanda suka sani. Kaga tariqatuhum talzamu takriba kaffati al-akhbar al-waridati fil ahadith. Duk abin da ya zo in ba na Qur'ani ba, su a gurin su ƙarya ne. Wannan ko sun ce ba haka ba ne, haka ne. To daga ina zaka kawo tun da babu kam? Shi yasa wannan tafiyar mutum ya ce hadisi ƙarya ne, malam ya ce mutumin nan zai zama kafiri ne. Na'am, mun ji wannan bayanin ba? To kaga ko shakku malam ya ce fa, ko shakku yanzu misali mutum ya ce to sallan nan farilla ne, anya kai shakku, shakkun kan shi ma, shakkun kan shi ma, kana da shakku kana yi ba? To shakkun nan ita kanta ma yana cikin alkufrul akbar ne ya ce. Shine sai mutum ya biya hankali. Allah sai ya biya hankali abubuwan musuluncin nan. Shine mutum ya zauna haka sindin a ɗimauce ba karatun addini nan ko? Allah dai ya rufe asiri. Saboda wani zai je ne a ce mishi to ai kai babu takardan kama an yaga an zubar, saboda kai ka fita daga musulunci. Ma badalahum min Allah ma lam yakunu yahtasibuna. Shine kaga inda Allah ya ce alladhina amanu taqullaha haqqa tuqati wa la tamutunna. Kaji fa an ce maka kakka yadda ka mutu sai dai kai musulmi ba. Ya kaji wannan maganar yadda dai su balagai ne za su kawo maka bayanai. Mun ji wannan bayanin ba? Wa minhu, na daga cikin wannan, an ya subba shay'an, ya zagi wani abu min dinillahi, daga addinin Allah ta'ala madaukin sarki. Kaga mutum ya zagi wani abu daga cikin addinin musuluncin, ko alkur'anin ne ko manzon ne ko menene, abin da ya zo daga cikin kitab da sunna, in ya zagi wannan abin, aw yastahzi bihi, ko kuma yayi masa izgili. Istihza shine izgili ko? Shine wannan kan kula billahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum, Allah ce la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum, kun kafirta. Wanda aya ya zo musamman akan shi a ce wannan zalika huwa al-khusran al-mubin ne, rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf ne. Allah subhanahu wa ta'ala saboda yayi fushi ce in yu'fa an ta'ifatin minkum, ya ce tu'azzab ta'ifatan, dole sai wasu an azabtar da su. Kaga wannan maganar ta yi nauyi. To istiza izgiri, mutum ya yi hankali abin da yake tattare ko kuma yake cikin addinin musuluncin nan, yin izgiri da shi, izgiri kafirci ne. Mutum yana zuwa karatu, ha? Sai wani ya yi mai izgiri. Kana karanta alkur'ani kullum sai wani ya maka izgiri. Shi bai yadda da wannan karatun da ake da tartilin nan ba, sai ya yi maka izgili. Wannan izgilin ka daga wando sai ya ce A bar gemu sai ya yi zagi, a yi izgili. Malam ya ce wannan izgilin kafirci ne. Kafirci ne wadda fintinkau zai cire mutum daga musulunci. Shine sai mutum ya bi a hankali. Shine wato kasan wani lokacin ba, shin kai in za ka yi wasa da abubuwa na raha, me ya kawo addinin a cikin? Shine fa addini nawa? To kai yanzu abin da Allah ya faɗa a nan ne za ka yi izgili da wasan? Ba ma izgilin ban ka ce wasan ma, a'a, to da Allah ne ka yi wasa. Allah da ya ce wa ma khalaqna as-samawati wal arda ma bainahuma wa ma bainahuma batila. Ya hasibtum annama khalaqnakum annakum ilayna la turja'un. To mun ji wannan. Shine in za ka yi wasa da raha, ka je can, ka je wani gurin ka da wani abin ka daban ka yi, amma dai shi kitab da sunna da addini nan kar ka taba, ka bar shi. Wannan red line ne.
Wadda in baka yi hankali ba ko shikenan sai ka tarar da kanka a cikin ramin da kai da kanka baka san yaushe ka fada ba. To Allah ya rufa asiri. Aw yubghida din Allah ta'ala, ko ya kyamaci yayi gaba da addinin Allah. Aw yubghida shay'an minhu, ko ya kyamaci yayi gaba da wani abu daga cikin addinin Allah. Kaga mala ya ce wannan duka na daga cikin abubuwan da za su fidda mutum daga musuluncin ne. Wa minhu, na daga cikin al-kufrul akbar, an ya'rida an dinillahi kullihi, ya kau daga addinin Allah gaba ɗaya, ya kau da kai daga addinin Allah gaba ɗaya. Aw ya'rida an imtithali jami'i ma awjabahu Allah ta'ala, ko abubuwan Allah madaukin sarki ya shar'anta ya yin su, shine adamu limtithal, rashin misaltuwa, rashin yin aiki da su. Sallan ne yake, azumin ne yake. Su kaga shi na azumin nan akwai waɗanda suke yin dabara. To mutumin da yana da azumi tukun yake yin dabaran nan yayi a hankali, saboda dai cutan wane ne zai saukar da cuta ga mutum? Allah ne ko? Wane ne yake da sanayya shin wannan cutan zai hana ka azumi ko ba zai hana ka azumi ba? Ai Allah ya sani ai ko? To kai saboda kin yin azumin sai ka ce kai kana ulcer, ka ƙi yin azumi. Akwai wasu wanda suna yin haka. To al'umur bi maqasidiha ne, al'umur bi maqasidiha. Shin me ya hana ka yin azumi? Ƙarya ne, dama baya so ya yi azumin ne, a fake da guzuma ne kawai. Kada musulmi su ce mishi wannan mutumin arne ne baya yin azumi, akan kin wannan ne sai ya ce yake cewa yana da ulcer, shine sai ya yin azumi. Kuma bacin banda wannan ma, bayan ya bar azumin sai ya fita kan titi yana shan coke, yana nuna mutane cewa shi bai yi azumi ba. Da fa kafin shigowan azumin fa baya zama a nan gurin ya ci abinci, amma da azumin ya shigo ya fara zama gurin yana cin abinci, wallahi ulcer ne ai. To inda ka zama asibiti ne tsakani da Allah fa. Su arnan kansu ma ai wasu in musulmi suna azumi ba sa cin abinci a gabanka. In kana azumi ba sa cin gaba, sai su yi ihtiramin wannan azumin da kake yi. To kai sai a nan shi Kirista kan shi ya fi ka tarbiyya tsakani da Allah. Wasu ƙasashe kam in ka je har wasu kayan masu ce discount saboda Ramadan. Ba musulmi ba ne ba fa. Ya ce an yawa musulmi discount saboda albarkan wannan azumin, ƴan uwanmu musulmi suna yin azumi mun rage farashi. Ba haka suke yi ba. Amma kai ana azumi kai musulmi, su Abubakar da Umar ne sunanka, kana cin amanan waɗannan sunayen masu albarka. Shine wani an sa mashi sunan, amma shi da sunan tsakanin su akwai Yahudi da Annabi Musa. Shine sai mutum ya yi a hankali. Azumin da kakkabarin nan Allah ya sani shin za ka iya yi ko ba za ka iya yi ba. A lahira za ku haɗu, saboda za a buɗe a cikin abin da ke cikin zuciyanka. Yanzu kai kana amfani da waya, ka san wani irin programming ne aka yi baka sani ba. To shi ya Allah ya san wani irin programming ne aka yi a zuciyanka, zai buɗe ya ce maka gashi ai, a buɗe a nuna maka gashi, ko ba haka ba? Yadda dole ka zaka fahimta. Ai a wancan lokacin zaka fahimta ba Dajjal ma ya bayyana, duk wanda bai ya iya karatu da wanda bai iya karatu ba zai karanta kafaran nan kafir. Na'am, saboda tashin hankali ne. Balle can wadda waɗanda suke ba da abin nan shaida ma sun yi ma yawa a can shaidun. Saboda haka mutum liyakun almar'u sadiqan ma hu tabaraka wa ta'ala, ka zama mai gaskiya, ka yi wa kanka adalci, kada ka jefa kanka cikin musiba da bala'i. Sai malam ya ce wa min al-umuri al-muhimmati, ko na daga cikin al'amura masu matuƙar muhimmanci, al-muta'alliqati bil kufri wash shirk, wadda suna da ta'alluqi da kafirci da shirka, annal muslima, shi muslimi, idza waqa'a, in ya fada, fi naqidin min nawaqid at-tauhid, ɗaya daga cikin abubuwan da suke warware tauhidin, sannan in dai mutum ya fada ciki, Allah ya tsare mu. Sawa'un fi babil kufri, shin a babin kafirci ne, aw fi babin shirki, ko kuma a babin shirka ne, aw fi babin nifaqi, ko kuma a babin munafunci ne, la yuhkamu bi khurujihi min al-millati, ba za a hukunta da cewa mutumin ya fita daga musulunci ba. Mun ji wannan maganan da kyau ko? Hatta yu'lama, sai an gano, tawaffura jami'i shurutil hukmi alaihi, cikawan gaba ɗayan sharruɗa na hukunta mai bil kufri da kafircin. Wantifa, haka ne ko? Yu'lama tawaffur wantifa'u jami'i mawani'il hukmi alaihi bidalika, kuma gushewan duk abubuwan da za su hana a hukunta mai da kafircin. Ta mun ji wannan bayanin? A nan malam mas'alan da ya kawo dai kan mas'ala ce wadda take mai matuƙar girma, wadda Sheikhul Islam cikin Majmu'ul Fatawa a mujalladin shi na 12 ya ce, inna masail takfiri, lalle mas'ala ta cewa wane kafiri ne, wa tafsiqi, ko kuma cewa wane fasiki ne, hiya min a'zami masail dini, tana cikin matsaloli na addini masu matuƙar girma. Wal khata'u fiha, kuskure a wannan babin, a'zamu, yafi girma, min al khata'i fi masail furu', mutum ya kuskure a masail na sallah da azumi. Sabida shi wannan, misali shi mutum ne malami ne na sarki ko na gwamnati, ya ce wani arne ne, sai musulmin ne su sarakunan masu ce to tun da arne ne musulmi tukun ya zama arne, a je a kashe shi. In ka yi kuskure ka kashe mutum ai. Mun ji ba? Kaga anan kuskuren da kai ai, to wannan wani irin tuba za ka yi fa kai? Daga bayan an zo an gane, to ya za ka yi? Astaghfirullah za ka yi? Akwai masaila ya ciki, kuma wani mutumin nan dai ba zai sake tashi ba, bai sake duwa ba zuwa ba. Shine saboda haka wannan mas'ala ce khatira, mas'ala mai matuƙar haɗari ne. To wannan shurut da malam ya kawo me yake nufi? Ka san akwai takfirul muayyan ai, shi yafi girma. Wani ya zama arne tab, wannan ka bari manyan malamai sai magana. Wannan matsalan babba ce. A wancan lokacin har su manyan malaman lokacin su Usaimin da in ka yi magana su ya wannan ku bari manyan malamai. To wane ne masu waye manyan? Su da kansu ma gudu suke yi. To kai sai ka zo ka ce su wane? Irin wannan matsalan kar mutum ya shiga. In an yi magana ka ce a mu wannan ba mu sani ba dai, a jiya su a tambayi malamai, shikenan. Amma dai kar ka sa baki irin wannan matsalan, a bari su manyan su yi magana. Ka san matsalar ba neman shuhura, wannan musiba ce fa wallahi. Neman girma da shuhuran nan shine sai ga mutum shi komai sai yayi magana akai komai. Ya zaka zama haka? Duk abin da aka yi a Najeriya nan kaf, wani har a ƙasar waje in ya gani sai yayi magana. To sai ka zama dandajan jarida, dole sai ka yi magana dukkanin komai. Nan bai dace ba. Tun da dai Allah ba zai tambaye ka akan su ba ai ko? Abin da ta shafi garin kasarku da musuluncin ɗaya ba, kuma ye tana da amfanin kayi magana a nan ne, kuma ka kai ka yin a nan ne za ka yi magana. To wanda bai kai ba zai ma fahimta ne? Ba zai fahimta ba. Ba shi da hikima ai, ba hakim ba ne. Ba zai iya kasan magana yin ta, yaya za ka yi, a ina za ka yi. Yanzu magana wani zai zauna ya yi maganan da wannan mutumin ya yin, wani in ya yi sai a ce mishi ina ka samu wannan maganan, sai a je a daure shi. Haka ne abin, akwai iyawa ciki ai. To ana bukatan ka nuna iyawanka ne. Wannan ba midmar ba ne, ba exam hall ba ne. Ka zo ne saboda ka karantar ba, ka faɗi abin da kana da yaƙini cewa wannan abin haka ne, sauran shikenan ka rabu da su, ina ruwanka da su? Babu. Sai kakka ji a kanka musiba da bala'i. Mun ji wannan bayanin ba? Yawwa. Ai a nan fagen malamanmu na Maiduguri nan kyakkyawan misali ne su yawanci manyan nan. Kyakkyar ka ga mutum zai ce maka wane, kawai shi yayi wa'azi sai ya tafi, yayi wa'azi sai ya tafi. Kaga nan ta ishe ka, amma ba ya zama tilas, shikenan sai kai magana. Kaga tun wancan lokacin da ake yin zabe na su Buhari da sauransu, kaga Dr. Sani mai da ya magana, ya ce kawai dai mutane su je su zabi kowa dai an dai san inda gaskiya take, ya ce bai cewa ne ba. Kaga nan ma kenan sai da ta kama tukuna yi magana.
Shine abu sai ta kama ta zama dole kuma ka kai, sannan kai magana. In akwai buƙata fa, amma babu fa, to yanzu kai abin da ke gaban kama ka gama fassara ta ne, ba ka gama ba, ka bari ka je kana yin wani abu daban. A karanta shi abin da ke a gaban mutanen Qur'ani da sunan a fahimce ta ma. To mutumin da jama'a yanzu wanda shi sallan kanta ma bai iya koyarta ba, ka zo kana gaya mai siyasa tsakanin Russia da Ukraine misali, shi na ruwan shi da Russia da Ukraine. Wani ka ce mishi ka ce Russia ma, kiran sunan ma aiki ne a gurin shi, kuma shirin ka sai kana mai wannan bayanin, to ina ruwan shi da Russia shi? Saboda haka waɗannan masail, wannan shurut da yake faɗa, farko kafin a ce wannan ya zama arne, thubutul qawli wal fi'li aw al-i'tiqad al-kufri. Shin ya tabbata cewa wannan mutumin maganan da aka ce na kafircin yayi ta ne? A'a, kuma na aiki ne ya aikata ta ne? Kenan tabbacin cewa yayi aikin farko kenan. Na biyu, ilmuhu bi annaha sadara minhu kufran. A sani cewa shi fa wannan abin saboda kafircin ne ya faɗa. Kaji biyu. Na uku, tahaqququl qasd li alla yujada ikrah. Tabbacin kuduri saboda kai ya zama an tilasta shi ko kuma mantuwa ko kuskure. Sannan intifa'u shubha wa ta'wil, ya zama ba fa shubha ba, ba ta'wili ba. Kaji magana? Kare zama ta'wili ne yayi, kai ya zama shubha. Kaga kenan in ya zama ta'wili ne yayi fassarawa ko shubha ne bai fahimci abin ba, ba ku yadda ku cewa mutumin nan arne ba. To mun ji wannan bayanan ba? Wannan zaka iya samu ta cikin Asarimul Maslul. Haka kuma Madarij Saliki ma zaka samu wasu bangarori haka cikin kuma Fitnatut Takfir. Amma wannan mas'alan a yi hankali, a yi hankali. Wannan saboda ta zuwa cikin karatun ne muka yi ta, amma ba ruwanka da cewa ne arne ne. Ya allazina amanu alaikum, a bari manyan su yi magana kawai. To mun ji wannan bayanin ba? Yana da amfani ka karanta ka fahimci abin, ka gane tawabit da ka'idoji kaf. Yana da kyau ka je ka karanta littattafan da aka faɗan nan, saboda wani lokaci wani guguwa zai zo, in ta kada shikenan kawai sai ka karanta abin, ko da ba a fita fili ba, wani mutum zaka iya samu a gefe zaka yi mishi bayani, kila kuma ya fahimci abin da kake faɗa. Sannan na uku, abu na gaba, alfaslu thalith an-nifaqul i'tiqadi ko lokacin nan zai isa kuwa minti 5. Alfaslu thalith, ai ya kamata mu tsaya nan fa, saboda wannan matsala ta munafuncin nan. Allah kuwa ai matsalan nan, kaga cikin malaman da wani malami yau mutuwan shi zai kai shekara 800 ko 900. A lokacin ne ya ce da a ce munafukai suna da jela, ya ce ba za mu iya tafiya kan hanya ba. To yau kuma fa, saboda haka mu tsaya a nan. Darasin mu na gaba mu daura daga inda muka tsaya. Abinda muka karanta dai Allah ya ba mu dadan shi, abinda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Muna tawassuli da karatun mu, akwai dan uwa ɗaya wadda tare muke da shi a cikin anguwan nan. In dai mutum yana sallah babban masallacin nan ya san Husaini. Mu dai mun san shi da kiran sallah ne, muryan shi muke ji a kiran sallah ne. Sai rashin lafiya ya jinya tsawon lokaci, sai Allah ya mashi cikawa yau wallahi. To Allah ji kanshi da rahama. Abubuwan da muka ji na kiran sallan da yayi ɗin nan, to muna kyautata masa zato, Allah madaukin sarki ya gafarta masa, ya haskaka kabarinsa, kuma duk abin da ya na kurakurai Allah ya yafe mishi, kuma sauran ƴan uwanmu da suka gabace mu gidan gaskiya Allah ya yafe musu, mu kuma in ta mu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya rufa mana asiri, ya biya mana bukatunmu na alkhairi, ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu, cikin gari da jeji gaba ɗaya. Allah ya sa ta zama kamar cikin gari ne gaba ɗaya.
To Allah ya rufa mana asiri. Allahumma yassir umurana wa khtim bi salihati a'malana. Rabbana ighfir lana warhamna wa atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa adkhilna al-firdausa ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya man bi yadihi khaza'in as-samawati wal ard. يا لنا من أمورنا فرجا ومخرجا واقضي حاجتنا إنك على كل شيء قدير. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.